Jama'ar jihar Kano, Assalamu alaikum. Idan za ku iya tunawa baya, musamman ranar 13 ga watan Ogas da ƙarfe 12 na rana, lokacin da gwamnatin jiha take da wani function na buɗe sabon asibitin da aka gyara na Hasiya Bayero Pediatric Hospital da ke nan cikin birnin Kano, wanda aka yi shi a Ƙofar Kudu cikin Kano Municipal, wanda mai girma zaɓaɓɓen gwamna na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya halitta. Akwai wasu 'yan tsiraru wanda ba a gayyace su ba da suka faɗo cikin wannan tsari da shugabanmu gwamnan jiha yake gabatarwa, wanda ba a farga ba kawai suka fara wasu surutai kamar kiraye-kiraye na cewa sabon gwamna sabon sarki, da kuma wasu kiraye-kiraye na tada tarzoma, wanda yake ya jawo gaggauta rufe wannan taro da mai girma gwamna yake gabatarwa. Ba don komai ba saboda cikin ɗarɗar da aka jefa mutane, musamman masarautar Kano da sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero CFR. Wannan al'amari na abun kunya, abun takaici ga kowa, dukkan mai hankali ya yi tur da shi, ya yi Allah wadai da shi. Akan haka ne ni kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha na tura 'yan sanda na domin kada su bar ta kwana da a tabbatar da waɗanda suke da hannu akan wannan al'amari abin ƙi da ya faru sun zo hannunmu domin mu bincike su, mu gano waɗanda suka sa su yin haka. Bincike da muka gabatar ya ba mu sunayen wasu da muke zargi a kan abubuwan da ya biyo baya kamar haka: Abdulrazak Usman Sarki, ɗan shekara 36, wanda yake zaune a Diso, unguwar Diso, wato cikin Gwale Local Government. Akwai Fatihu Muktar Faruk, shi ma ɗan shekara 35, wanda yake zaune a nan ƙwaryar gidan sarkin Kano, da kuma Usman Baba Ata, ɗan shekara 25, wanda yake zaune a Kabara cikin Municipal Local Government. A halin yanzu muna nan muna tsaurara bincike a kan dukkan sauran mutane da muke bibiya waɗanda suke da hannu a cikin wannan al'amari. A kan haka ne nake kira ga mutane su sani cewa gidan sarauta gida ne na daraja wanda yake dole ne a girmama shi, ba abin da za a zo ana a raina shi ba ne. Don haka duk wani mutumin ko wata ƙungiya da yake ƙoƙarin ya raina wannan gida ko ya yi wata gudunmuwa ta sa waɗannan matasa su je su yi aikata irin wannan abu da suka yi na abin kunya, za mu kama su, za mu bincike su, kuma za mu tabbatar da mun ladabtar da su gaban hukuma domin a ta yi hukuncinta akan wannan abin kunya da suka aikata. A halin yanzu za ku ji muryoyin waɗannan mutanen da muka kama kuma muke zargi akan suna da hannu dumu-dumu a wannan abin kunya da suka yi, kamar Abdulrazak Usman Sarki, wanda yake unguwar Diso, Local Government ta Gwale, Fatihu Muktar Faruk, wanda yake a gidan sarki, da kuma Usman Baba Ata, wanda yake Kabara cikin Kano Municipal.
Sunana Abdulrazak Usman Sarki. Na gane kuskure na na zuwa gurin da na yi saboda abubuwan da suka faru na ɓangaranci. Na je ba a gayyace ni ba, ana zargina da ni na kawo mutane da DJ na yi wannan abun. Amma insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba, gudun zargi nan gaba. Insha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Fatu Muktar Kwaru. Wannan abu da ya faru na zuwa wajen taron nan da aka ce mun ake zargina da ni na tara mutane, na gane kuskure na, insha Allah wannan gurin ba zan ƙara zuwa ba in Allah yadda.
Sunana Usman Baba Atta. Na gane kuskure na zuwa wannan gun da ne ba a gayyace ni ba. Amma in Allah ya yarda hakan ba ta ƙara faruwa ba, insha Allah.
Kuma ina ƙara jaddada wa jama'a cewa wannan runduna tamu ta 'yan sanda ba za mu taɓa bari mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen abin da muka sa na ƙudurinmu na tabbatar da tsaro, zaman lafiya, kwanciyar hankali wanda mutanen jihar Kano suka fara jin daɗi a kansa kuma suke alfahari da shi. Daga ƙarshe ina miƙa godiya ga dukkan jama'ar jihar Kano bisa ga gudunmawar da suke baiwa 'yan sanda wajen ba mu labarai na dukkan wani abu da ba su gane ba wanda yake na iya taɓarɓarar da tsaro a wannan jiha, ko kuma wasu kayayyaki wanda suke na laifi ne wajen yaɗa su a cikin wannan jiha. Don haka muna ƙara kira gare su da cewar su yi ƙoƙarin gabatar da wannan nazari da suka yi ga rundunar wannan 'yan sanda a kan lambobinsu na karta kwana kamar haka: 08032419754, 08123821575, 09029292926, ko kuma su je a application da ake kira NPF Rescue Me, yana nan a Play Store, wanda idan ka yi download a online za ka iya sa waɗannan ƙorafi naka, kuma wannan runduna za ta karɓa ta yi aiki da su. Ko kuma ka je shafukanmu na Facebook wanda muka sa masa suna Kano State Police Command, ko kuma Twitter wanda muka sa mashi suna Kano State Police Command @KanoPoliceNG, ko kuma Instagram Kano State Police Command. A kwana lafiya, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum.